Ba a yi wannan ba don talaka, don siyasa aka yi a daƙile wayan da suka tara kuɗi, amma ba a yi tunanin wahalar da talaka ke ciki ba. Shugaban ƙasa ya fito ya ba talaka haƙuri, kuma talakan Najeriya, jama'an Najeriya, balle na arewa, ana da haƙuri sosai. An yi haƙuri, ana ta yawaita addu'a, ana cewa duk wannan abu da aka yi, ya Allah ka sa shi ne mafi alkhairi, kuma duk waɗanda aka yi dan su, in zalunci za su yi, ya Allah, ya Allah, kakka bari su kai inda za su zalunci jama'a. Dalilin kenan. Amma mutane na cikin wahala, wannan ba a yi tunanin shi ba. Kuma za a yi 'yan wata kaɗan kafin gwamnati ta naɗa tabarmata za a kawo mana wannan abun, duk mutane na cikin wahala. Yanzu dai shugaban ƙasa ya ce za a fito da naira 200 don jama'a su samu su yi walwala da shi. Shi kuma su kuma waɗanda suka ɓoye naira 500 da naira dubu dubu, ba su ciyar ba, ba su shasar ba, ba su fidda zakka ba, ta zama banza.
Amma wannan ɓoye kuɗi, Profesa, har yanzu zargi ne ake yi. An kasa kama mutum guda a ce gashi ya ɓoye wasu maƙudan
To in zargi ne, so su yi shiru mana. Me yasa suke ta sama da ƙasa?
Sun ce dan talakawa suke yi, dan halin talakawa suke ciki.
Yanzu zan tambaye ka, kwanakin nan sati 2 da ya wuce a nan Katsina a Bakori da Ɗanja muka binne mutane nawa, vigilante wurin 102 ko wani 'yan ta'adda suka kashe. Kaji gwamnan APC ko ɗaya ya yi magana? Kwanakin baya a Nasarawa ko aka jefa ma makiyaya bom, wurin 84 aka binne. Kaji gwamna ko ɗaya ya yi magana? Jami'ai na university an rufe su wata 8, 'ya'yan talakawa ba su makaranta, suna gida, su sun kai 'ya'yansu waje. Ka taɓa jin gwamna ko ɗaya na APC ya yi magana? Yau wata 6 ba mu da mai. Ka taɓa jin gwamna APC ya yi magana ko ɗaya? Ana ma matanmu fyaɗe, ana kakkashe mana mutane, ana ƙoƙona rumbunan mutane da yawa, mutane mata ba su kwana gida a ƙauyukanmu. Ka taɓa jin gwamna ko ɗaya na APC ya buɗe baki ya yi?
Sun sha zuwa har wurin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Akwai gwamnan da hakuka ma suke yi, suna nuna cewa matsalar nan ta ishi matsala, don haka shugaban ƙasa shine shugaban ƙasa ya ɗauki matakin da ya kamata.
Ai kana ji ko? Sannan su ɗaga hannun su ce kai kowa ya ta kanshi. Ko gwamnoni ba su ya gaba? Gwamnoni sun ce kai kowa ya ta kanshi. Ko a wannan gwamnan nan Katsina, ni daga Katsina nake, don ba wani ɓoye-ɓoye ba ne, ya ce kai kowa ya je ya ta kanshi. A gwamnan Kaduna an kashe yaran makaranta guda 5, yaƙi yaƙi magana. Kuma dukansu duk gwamnonin na APC akwai 'ya'yan makaranta a daji, 'yan ta'addan nan sun riƙe su, yaran ya wuri. Jin gwamnonin nan sun yi magana? Suna nan har yanzu riƙe wurin 'yan ta'addan nan, amma gwamnoni ba su yi magana ba. Kuncin talaucin da jama'a ke wahala ciki ba su taɓa fito sun yi magana ba. Yanzu Baba Buhari ya shaƙe wuyansu, sun je kotu, daga nan kotu har kotu har zuwa kotu, ana kallon su abu kamar hauka. Sannan su zo su ce mana wai a dan mu talakawa ne. Ina kuke lokacin talakawa na buƙatar ku? Mu sadda muna yara muna tashi, shugabanninmu lokacin suna da adalci, adalcin da suka ilmantar da mu cikin kuɗin jama'a, adalcin da asibitoci lafiya, adalcin da makarantu lafiya. Amma yanzu ba abin da suke yi, na gani duka ba abin da suke sai gada, su ɗauko bashi suna gada. Duk gwamnoninmu ƙarƙashin gadan na almajirai ne da talakawa.
Amma don ci gaba, don a faɗaɗa gari, gari ya kyau ake.
Faɗaɗa gari, musar da muna na ai gari ba faɗaɗa yake ba ko? Amma shugabannin lokacin sun yi adalci, sun yi dashi. Duk gwamnonin nan, duk gwamnonin nan, duk gwamnonin nan lokacin shugabanni na gari aka dasa su. President Umaru Musa Yar'adua ya je university lokacin scholarship kamar yadda muka je. Shugabannin da suka yi wannan dashi.
Sardauna duk university. To dashin da aka yi kenan, mun yi shugaban kasa, mun yi minista, mun yi hafsan hafsoshi, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, amma babu wanda zai ce maka gada ta maka ta dasa wani abu. Gada babu wani abu. Bayan shekara 3 ta kare, ba mun kasa biyan bashi. Saboda haka ba dashi ba ne. Saboda haka gwamnoninmu, mu dai addu'an mu ta yi, lokacin su ya yi. APC wata shekara 8 ba tsinana mana komi ba. Jama'a, abinda muke kiran ku jama'a, lokaci ya zo yanzu wanda za ku yi layi ku je ku cire APC daga gwamnati. Tsintsiyan nan a share ta, a sa a zaɓi lema.